Girgirwa, mun ga a baya ka koma jam'iyyar APC mai mulki ta Baba Buhari da Ganduje. Kuma yau ga ka a fusace. Ya ake ciki, me ke faruwa ne?
To, alhamdulillah, masha Allah, wa sallallahu ala nabiyil karim. Allah ƙara annabi ɗaukaka da daraja, albarkar wannan wata na Ramadana. A ɗan jarida, ka yi min susa yadda yake min ƙeƙai. Magana ta gaskiya, abin da yasa ganin na zo a fusace, raina a ɓace. Wallahi ɗan jarida, wallahi wallahi, shinkafa bana kwano ɗaya a tafiyar nan ta jam'iyya mai ci, jam'iyya fa mai ci ba, a duba Allah, jam'iyya mai ci, shinkafa kwano ɗaya a tafiyar Gandujiya ba rayuwar haka. Alhamdulillah, masha Allah, na raba shinkafa, na bai wani ma dubu ina gida ya aika mun da shinkafa. Alhaji Sani Igwe Farm Center, Kwankwasiya Reporters, irin taimakon da suka yi mun a bara, ko an ce kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. To shine na zo raina a ɓace gidan talabijin ɗin nan in nuna ɓacin raina, domin an ce wanda ya baka shine naka. Shi isa na zo raina a ɓace, ɗan jarida, domin nuna duniya gaskiya fa ni fa ban ci ba, ko ba zan ce na ci ba.
Yanzu kira kake a kansu baka kenan ka ci gaba da zama ko kuma canza shekara?
Yawa, alhamdulillah, wannan magana da kai is good. Idan an bani ina nan, idan ba a bani ba, ita ba da kake gani harkar nan a duniya ake yi. Dan jarida, harkar nan da ake yi fa a duniya ake, kowa duniyan ma riba muka zo nema. To menene tafiyar da ba baka ji dan mai waƙa ya ce amfanin zunubi romo ba, dan lada aka yin sallah, in ba lada a bari yafi.
A baya mai girma Sani Igwe Farm Center ya maka kyaututtuka daban-daban.
Magana ta gaskiya, Alhaji Sani Igwe Farm Center dan halal ne, dan halal ne, dan halal ne. Domin Alhaji Sani Igwe Farm Center, wallahi idan aka samu mutane a tafiya Kwankwasiya irin su Sani Igwe guda 10, wallahi wallahi wallahi, a jam'iyya ma kowace iri ce ta gyaru, domin hannunsa abu ɗaya ke.
To amma ba za a ce ka ci amana ba sanda ka tsallake ka koma can ka ce ka daina Kwankwasiya?
To a ɗan jarida, wace amana, wace amana? Ai ita siyasa ba gaba bace kuma ba addini bane. Gunda kaga zaka ci nan zaka yi. Mutanen nan dai ka riƙa ganin su a mota su da 'ya'yansu. Har yanzu ba ko mana ba harka ba da ita a tafiyar nan. Gidana ma in banda Allah ya saka mutumin da ya mun ba zan ki ba. Alhaji Sani Igwe ya taimaka mu a tafiyar Kwankwasiya.
To amma ita da ka tafi jam'iyya mai mulki, ai ka samu kuɗaɗe da mashina, gashi an ce duk inda za a da kai ake tafiya. Me yasa kuma yanzu ka ce kwano ɗaya kawai aka baka na shinkafa?
Dan jarida, yi fa mai magana ya ce in mafaɗin magana wawa ne majinta kai zama wawa. Magana ta gaskiya, a zo ka ci tuwo ba fa cin kai ba fa. Kuma magana an baka ba lalle bane ya kaga garanti. Duk wannan akwai shimcin gizo.
Hakan yana nufin can kenan dama ba aƙida kake a can ba.
Ina kenan?
A can jam'iyyar APC da kake.
Ni fa ɗan jarida, wurin gaya maka, talauci ya fi ni aƙida. Talauci shine uwar aƙida.
Yanzu dai a cikin yanayi kake.
A'a, to kuma wannan abin na gaya ma, kwana 3 fa tukunya ba ta hau sama ba a gidana.
Me yanzu ba?
Ya ilahi, ina wa ina zan sa kaina? Da kurola zan ji ko da abincin azumin zan ji? Gashi an kulle maka makaji.
To yanzu ai ku a ɓangaren kuna sallar Juma'a ko?
Wace sallar Juma'a, alaji? Ana gaya maka ma maganar da ake yi ma yanzu gaba ɗaya abincin da zaka nema ma an hana ka fita. Sallah wannan ko a daga kai. Amma Ko a daga kai sallah.
Ko a daga kai sallar. Amma yanzu ba abincin da za
Amma yanzu fita abinci ma inda zaka fita da ana fita ma da sauƙi.
To yanzu wa kake kira kai? Kana kira ga gwamnati ne ko Sani Igwe din wanda ya saba taimaka ma da shi?
Ni yanzu ba ma ga mutum ɗaya nake kira ba, ina kira ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya bani fa sai na faɗa, kuma sai ka gani a duniya. Ni zahiri ne, ba wai baɗi ne bane. In dai ka bani sai ka gani. Yanzu Muhammadu Rarara a tafiyar wannan da ya bani mashin, ai ka gani.
Sai da ka faɗa.
Yadda na faɗa, ba zan ɓoye ba. Kaga amana da nake ciki a Kwankwasi, amma fitowa ne na nuna duniya ya bani. Ni dan halal ne, in ka bani zan faɗa, idan baka bani ba, ba zan ce ka bani ba.
To zuwa yanzu dai kana kira kenan ga jam'iyyar APC da ta taimaka ma, duk da cewa kwano ɗaya kawai ka samu na shinkafa.
To dan jarida, ta jam'iyyar mu dai ta APC da na dawo, ko ta taimaka min ko kar ta taimaka min, ni dai ina kuka, ba ni da abinci, gidana ba abinci. Idan an ga za a taimaka min, a taimaka min. In kuma sun ga ba za su taimaka min ba, bararo ne, kayana aka aiki.
Ina za ka tafi?
A'a, duk inda na ga zan ci nan zan tafi, duk inda na ga zan ci.
To ya magana Kwankwasiya, dandalin amana?
Kwankwasi, alhamdulillah, ina gaya maka, Alhaji Sani Igwe ba ra'iwar haka, wallahi banda katan ɗin taliya, buhun shinkafa ma ya ban ya kai uku. Sannan baba Kwankwasa, Allah ya saka masa, ba zan ki ba, yayi ma ya bani buhun shinkafa har gida.
Baba Ganduje fa?
To dan jarida, wannan wata daban kuma, an ce arne wata ba ma ita wata daban. Wannan kuma wata tambaya kake mu wacce ni ba zan iya baka amsa ba. Ni dai na gaya ma, wanda ya bani yana faɗa, ni dan halal ne. Alhaji Sani Igwe ban san ta.
Hakan yana nufin can ba a baka ba kenan.
Ato in an bani, in mutum ya bani kwano ɗaya, ya zo ya daga hannu, ni ma zan daga, ko kuma mu fito a rediyo ya ce ya bani.
To wace godiya za ka ga shi jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shi Sani Igwe Famsa?
Yawwa, alhamdulillahi, ina godewa a tafiyar Kwankwasiya. Ba zan yaban gwani ya zama dole a tafiyar Kwankwasiya da na bari na da tafiyar APC. Ina yaba a madugunmu, Madugu Kwankwaso, Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya kara man lafiya. Ita kuma ina yaba wa yaransa Alhaji Sani Igwe Fam Santa, hi fari zuciyarsa fara, uban mara uba mai uban mahi ne ubansa, baya goya marayu, hannun dama ka raba ka ba kowa. Allah Ubangiji ya bai wa Sani Igwe abin da yake nema duniya da lahira.
Amin.
To amma dai da fatan kana zama a gida, kuma in ka je mu kana sa takunkumin ka rufe baki.
Takunkumi yanzu ba ga ni gashi. Kullum da takunkumi na, ko jaki ba zai gaya min sa takunkumi ba.
To Sani Igwe, a wannan sha girgirwa ya magana ƙarin aure da ni ana magana.
Kuma aure aka Na ƙara aure, amma na ƙara aure, amma a cikin tafiyar nan ta Gandujiya, wallahi wanda Rarara, domin wannan ba kai dole ka faɗa, ba wanda ya taimaka min Rarara, Ubangiji Allah ima ya taimaka.
An ce Gwamna ya zo.
An ce gwamna ya je ɗaura auren ka.
To wannan kuma kai ka sani, kai ka san wannan kuma, ni dai ban san wannan ba.
Kuma ya bada sadaki 250,000.
To wannan kuma kai ka sani, ni ban san wannan ba.
Kai ango
Ban sani ba ko an baka ka kamun ka riƙe.
To ango, sai a ce yanzu matan ka nawa kenan? Ta nawa ka ƙara?
Ni yanzu Mata na shida, yanzu yaura uku.
Shida?
Eh, tara da ebewa, yanzu yaura uku.
Addinin Musulunci ya hana aure shida.
Eh to ai ga gaya ma kai ba kai boko ba, tara da ebewa uku a ɗebe uku.
Ka kwashe uku yanzu ka ƙara uku.
Eh.
Aure saki kake yi kenan.
Yawwa. Ba aure saki nake ba. Allah lokaci ne.
Ba sai a ce kai ka ɗora.
Yanzu kai Allah ɗauke ma numfashinka, za a ce kai ka ɗauke wa kanka.
Auren ɗanɗano kai ke.
Yi aure ai Allah da yake hada yi, Allah da yake raba.
A ce kana fama da kebula, kullum maganar da kake kana shan kebula.
A'a.
Ga yanayi na corona.
In na da ku dole.
Amma yanzu ka zo ka ƙara aure har ta uku. Ba za a ce ka tsaya da mata ɗaya ko biyu ba?
Idan na da ku dole in faɗa, in kuma na ji daɗi ma dole in yi gyatsa in gode wa Allah.
To yanzu dai daga yanzu dai ina jin dai ka gama aure ko? Sai dai kuma buɗi ya zo kuma ka zama hamshakin mai kuɗi kai ma.
To ga ni nan a goban Allah ya kawo aure, ina maraba da yi, domin aure sunna annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa, domin ranar kiyama an yi alfahari da ku.
A kuma an ce idan za ka yi adalci ko?
Eh, adalci na Allah ne, muna kwatantawa.
To shikenan, muna godiya. Wannan sako za ka yi ga masu kuɗi da 'yan siyasa akan wannan yanayi da ake ciki na
Yawwa, alhamdulillah, dan jarida kai mun tambaya da kai mun susa da yake mun ke kai. Magana ta gaskiya, yan masu kuɗi, talaka a tausaya wa talaka, masu kuɗi a tausaya talaka, sannan yan siyasa wallahi nauyi ne Ubangiji Allah ya dora akan ku. Wallahi mutane talakawa suna mutuwa fa, wallahi wallahi ku taimaka. Ba fa wanda za a yi lahira da naira ɗaya, ba fa wanda ina Abiola, ina Yar Aduwa, ina Sani Abacha, ina Audu Salamu. Eh, gara Audu Salamu yana duniya.
Duka ba sa.
To wayannan da na lissafa duk ba sa na. To wallahi naira ɗaya ba za a sa maka ba a kabarinka, sai hali sai sallah. Dan haka nake jan kunnen ku 'yan siyasa da masu kuɗi na jihar Kano, na duniya gaba ɗaya, ku tausaya albarkar wannan wata guda ɗaya. Mutane fa suna nan suna karɓar tsabga, mutane suna cin ubansu. Ku taimaka a talaka, wallahi in ba haka ba duk wanda ya mutu nauyin akan ku yake. A tahi lafiya, rai na ɓaci.